Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da kaddarawarsa ya jarraba duniya a wannan shekarar da muke ciki da ambaliyar ruwa. Ƙasashe da dama gidaje sun rushe, motoci sun nutse, mutane sun rasa rayuka, an salwantar da dukiya, wanda a kwanaki mun kawo muku wani rahoto abin da ya faru a ƙasar Sudan, inda aka rasa rayuka da dama, aka rasa gidaje da ababen hawa da kadarori masu yawa. A ƙasar mu Najeriya, jihohi da dama sun koka da matsalar ambaliyar ruwa, domin a kwanakin baya kimanin mutum 50 ne suka mutu a jihar Maiduguri sakamakon ambaliyar ruwa. Gidaje da dama sun ruguje. A jihar Kano an samu wannan ambaliyar ruwa ɗin wacce ta bayi ga wato rushewar wasu manyan gine-gine a kasuwar Kantin Kwari tare da nutsewar dukiya mai yawa, wanda mun gaya muku a wani shiri da muka gabatar cewa akwai wanda shi shi kaɗai ya yi asarar kuɗin da sun kai kimanin naira miliyan 100. Duk da yake a jihar Kano akwai tuhume-tuhume sosai, wasu suna ganin an yi gine-gine ne ba a bisa ƙa'ida ba, wasu guraren magudanan ruwa ne aka gine, aka yi gini a kansu, hakan ce ta sa hakan ya bayi ga rushewar wannan gini. Dr. Bashir Ali Umar, ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar nan, limamin masallacin Alfurqan, shi ma ya kokanta game da wannan batu yayin da yake gabatar da huɗuba.
Barnar da aka yi a wajen gine-gine saboda kawai neman biyan buƙatar shugabancin siyasa da ma'aikata suka ki tsayawa su ce ba za su yi wannan ba saboda zai cutar da al'umma, shine ya kawo barna a cikin al'ummarmu a kowace al'ummai. Mu ma kuma gashi nan muna ɗanɗanawa muna gani. Abin da ya faru a Kantin Kwari, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da wato sakamako na alkhairi ga waɗanda suka yi asara, waɗanda kuma suka sabbaba akan ɗaukan matakai waɗanda suke sun cutar da muhallin nan, da waɗanda suka ba su goyon baya a haka. Allah ya shirye su, kuma Allah ya mana maganin irin wannan aiki. Allah kuma kar ya maimaita mana samun irin wannan shugabanci a cikin al'ummarmu, domin dukkan abin da zai zamanto shugaba ya sanya wato maslaharsa fiye da maslahar al'umma, kuma ma'aikata suka ɗaure masa gindi akan abin da zai yi, idan ya ce fari sai su ce fat, in ya ce baƙi su ce ƙirin, saboda kawai kai komo da ɗauki wajen biya masa buƙatarsa, ko da ko wannan buƙatar ta saba ƙa'idar aiki, ta saba maslahar al'umma, ta saba koyarwar addini. Wannan yana daga cikin tozarta amana.
Wani ƙauye a ƙaramar hukumar Dutse da ke jihar Jigawa shi ma ya haɗu da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa, inda kimanin gidaje 500 ruwa ya cinye su a cikin wannan ƙauyen, wanda hakan ya bayi ga fitowar mutanen garin suka yi bojo akan titi. Ɗaruruwan mutane tsakanin yara da manya, maza da mata, sun fito daga cikin wannan gari sun babbazu akan titi, ana ta ɗebo kayayyakinsu sakamakon cinye wannan ƙauye da wannan ambaliyar ruwa ta yi.
Masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci, wannan gari da kuke gani sunan shi garin Karnaya, wanda yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa. Kuma yanzu haka da kuke gani mun dawo daga garin Kano ne akan hanyar mu ta zuwa Bauchi, sai muka ga gaba ɗaya ruwa ya shanye garin. Duk mutanen da kuke gani nan yanzu haka kaya ne ake fito da su daga cikin gidaje, wanda akalla ba ƙasar ba gidaje, ana maganar gidaje a nan sun kai kusan gida kimanin 500, amma kuma duk gaba ɗaya ruwa ya riga ya shanye su, wanda duk mutanen cikin garin gaba ɗaya sun riga sun fito. Su ne kuke gani tun daga nan har iya inda kuke kallo a bakin titi, babu sauran wani gida da yake a tsaye a cikin wannan gari. Kamar yadda kuke gani, kayayyaki ne na cikin gidaje ake ta fito da su daga cikin gidaje, wanda ruwa ya riga ya gama shanye waɗannan gidaje. Saboda haka akalla ba a ƙasar ba mutanen da kuke gani ba su ma san ina za su kwana ba a yau, saboda duk garin ya shanye. Kenan akwai buƙatar wani tallafi na gaugawa na yanzu yanzu da ya kamata a kawo ma ɗauki wa waɗannan al'umma na wannan gari na Karnaye da ke wato ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa, wanda daga ko ta ko ina ko a duniya ake buƙatar wannan taimako. Ya kamata ya zo cikin ƙanƙanin lokaci domin sama ma waɗannan bayan Allah mafita, saboda wannan wani abu ne wanda ya zo daga Allah, ba mu san iya ina zai tsaya ba, kuma kowa zai iya shiga cikin irin wannan yanayi da su suka tsinci kansu a yanzu. Lallai akwai buƙatan duk inda al'umma suke Su kawo taimako daga kowace hanya, wato masu hannu da shuni da gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma sauran ɗaiɗaikun al'umma waɗanda suke da hanyar da za su iya taimakawa, kamar dai da kuke gani kaya ne.
Dr. Mansur Sokoto ya saka wani hoto mai jan hankali inda aka ga wasu daga cikin masu bautar gumaka na ƙasar India suna ɗauke da gumakansu yayin da ambaliyar ruwa ta ci garinsu. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, waɗannan su ne waɗannan mutanen. Kamar da kuke gani a cikin waɗannan hotuna, waɗannan su ne mutanen. Gashi nan suna ɗauke da gumakansu bayan ambaliyar ruwa ta ci garinsu. Dr. Mansur Sokoto ya saka wannan hoton ne domin ya nuna wa al'ummar musulmai ni'imar da Allah ya mana ta musulunci, ya tunatar da mu game da yadda Allah ya azarta mu da imani muke bautar Ubangiji mahaliccin halittu, yayin da wasu shedan ya dilmiyar da su suke bautar abin halitta. Abin halittar ma ba mai rai ba, abin da yake daskararre, baya ji, baya gani, baya motsi. Asali ma idan musiba ta samu ba shi zai taimake ka ba, sai dai kai ka taimake shi. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima. Ya Allah, ka wanzar mana da ita, ka sa mu cika da imani, ka kuma tashe mu da imani. Amma game da wannan ambaliyar ruwa wacce take addabar al'umma, sunnar Allah ce a ban ƙasa yakan jarabi bayansa wani lokacin da girgizar ƙasa, wani lokacin da ambaliyar ruwa. To amma yanayin da muke ciki a yanzu, abin da ya kamace mu shine mu koma ga Allah, duniya ta koma ga Allah. A wani lokacin Allah yakan jarrabi duniya da irin wannan musibar ta ambaliyar ruwa ko girgizar ƙasa ko wasu abubuwa makamanta haka don ya nuna ƙudurarsa da isarsa, don ya farkar da duniya, mutane su koma gare shi su san cewa mai iko ne shi akan ya halakar da su a duk sanda ya so. Yayin da mutanen wannan zamanin suka shagaltu da ƙere-ƙere da samar da abubuwa na kimiyya da fasaha, mutane suke ganin kamar sun wadata daga addinin musulunci, suke ganin ko ba su yi addini ba za su tsira. Mutane suke ganin kamar wayansu ne, addini kamar wani abu ne na koma baya, suka gafala daga lahira. Sai Ubangiji yake farkar da mutane da abubuwa manya-manya irin waɗannan, wataƙila sa koma ga Allah su san cewa ba su gagare shi ba. Wannan ambaliyar ruwan tana nuni da cewa in Allah ya so zai iya halakar da duniya gaba ɗayanta cikin 'yan sakanni. Ubangiji mai iko ne akan komai. Ya faru a duniya, an halakar da al'ummomi, an yi ruwan dufa da wanda ya game ko ina na sassan duniya. In Allah ya so zai iya maimaita shi akan wannan al'umma. Don haka jama'a a ji tsoron Allah. Mutane su yi riko da addini, kada a riƙa wa addini izgili, ba mu da wani gata sama da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.